Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 31 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halib nake karanto muku. Ina mai mana murnar shigowa wannan wata mai alfarma na Ramadana. Da fatan Allah ya sa muna ɗaya daga cikin 'yantattun bayan da Allah ke 'yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Tunatarwar mu a yau ita ce, yana daga cikin falalar watan Ramadan yanda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba sahabbansa albishir yana cewa hakika watan Ramadan ya zo muku wata mai albarka. Allah ya wajabta muku azumtarsa, cikinsa ake buɗe kofofin aljanna, cikinsa ake rufe kofofin wata, kuma a ɗaure shedanu a ciki. A cikinsa akwai dare wanda ya fi watanni 1000. Duk wanda Allah ya haramta mishi alkhairi a cikinsa, to Allah ya haramta mishi komai. Da fatan Allah ya samu dace, Allah ya nuna mana wannan dare mai albarka. Amin summa amin. Dukkaninsu shiru suka yi, suka kasa cewa komai. Umma ce ta katse shirin cewa kin ga abin da kika ja ko? Sai da ne tunanin za su iya yin haka. Umma, wallahi ba abun bakin ciki ba ne dan anti ta rabu da su. Ba mutanen ƙwarai ba ne, wannan yake nuna cewa daga Adam har su inna halin su guda. Kuma abin da ya faru da shi bai zame mashi darasi ba. Na haka mu muna farin ciki da wannan rabuwa ta sa, Allah ya sa hakan shine alkhairi. Cewar Fahad, su ma su Shamsu suka mara wa maganarsa baya. Umma ce ta ce duk da haka dai babu daɗi saki wallahi, amma Allah ya sa hakan shine alkhairi. Suka amsa da amin. Sai a lokacin Yusra ta rushe da kuka wanda ta rasa na farin ciki ne ko na bakin ciki. Sai da ta mai isar ta sun kasa ce mata komai, da kanta ta share hawayen tana cewa Umma kin gani ko, wallahi Adam bai shirye ba. Ni na gode wa Allah da lamarin ya zo a haka. Ai yana sane da abin da suka aikata mana lokacin da baya nan. Lawal ya ce mana ya bashi labari amma bai iya ɗaukar mataki ba. Da ina da muhimmanci a gare shi, mara mun baya zai yi domin ya saita 'yan uwansa a kaina. Sai kuma ya rige da nuna halin akuyanci. Amma alhamdulillah da Allah ya saka mana halin kowa muka sani. Ni yanzu ina so kar a bari batun sakin nan ya fita har Munir ya ji, ya zo ya takura wa rayuwata. Mu bar maganar a iya tsakaninmu. Ai dama saki ba abin yaɗawa ba ne, sai dai kar hakan ya saki tunanin ci gaba da yin fim. Ki samu wata sana'ar ki fara tunda Alhaji ya buɗe mana akawun kuma da kuɗi a ciki, sai dai yaran da kika bashi ban su haka ba saboda tarbiyyar su kar ta gurɓace. Ni Umma, idan na nuna damuwa akan yaran za su yi amfani da haka su musguna mani, amma da nuna musu hakan za su gane cewar zan rayu da su ko da su ko babu su, kuma ina nan da ku za su dawo da su, dan yaran ba za su taɓa barin su samu sukuni ba. Kin ga a lokacin zan rama wulakancin da suka yi mani yau. Haka ne kuma, to Allah ya sa mu dace. Suka amsa da amin, sai suka ci gaba da tattauna lamarin. Adam kuwa tun a hanya suka san sun ɗauko ruwan dafa kansu, don ihu da kuka da yaran suke musu kamar sun sato su. Hakan yi matuƙar damun su, haka suka isa gida cike da tashin hankali da tunanin yadda yaran za su yarda su zauna da su. Shi Adam ma yanda ya gaisira ba hijabi, jikinta yayi fresh, ta ƙara kyau. Abin da ya tsaya mashi a zuciya sai dai yana tunawa yake ƙoƙarin cire hakan a ransa. Kukan sa ne shine yayi wa na sallama. Hadiza har ta yi wanka tana karyawa a tsakar gida, inna ta so mai wa yaran faɗa akan su yi musu shiru. Kamar tana ƙara ingiza su ne haka Adam ya fita ya je siyo musu kayan kwalam. Amma ko da ya ba su jifa suka riƙa yi da su suna kuka. Gajiya ya da lallashi ya fice zuwa wajen abokinsa Kabir da ya sanya ya nema mishi gida. Baba ma fita yayi dandalin abokansa da ke saman layi. Na ce ta riƙa masa faɗa da tsawa akan su yi shiru. Ganin ta ɗauko bulala za ta riƙe su ya sa su yin shiru. Sai dai hawaye ne ke kwaranya a kuncin su. A Lagos wata guda kenan da matsanancin ciwon da ya kama Abubakar, yana ta fama da jiya. Duka ruwan nasa sun guje mishi, har ta abokinsa da yake kwana a ɗakinsa ya kore shi akan ba zai iya da wari ba. Ciwon sanyi ne ya kama shi, yi masa mugun kamu a wajen neman matansa ya samo shi. Ya fara yi masa a hankali a hankali bai kula ba sai da ya tsamari. Farin ruwa ne yake fitarwa. Ga kuma kuraje. Gaban shi duk ya kumbura banda kaikayi ba abin da yake yi. Kurajen suna fashewa tare da fitar da ruwan ciwo. Wando baya sanyuwa.
A jikin shi, sai dai ya sanya jallabiya, yana tafiya yana gwaggwafewa kamar sabon ɗan shayi. Ga zazzaɓi mai zafi da ya kama shi, ya rame ya kanjame kamar wanda HIV ta kama shi. Haka abincin da zai ci yake gagararsa, duk ya gama wulaƙanta kuɗaɗen da ya je da su. Ƙarshe bara ya koma yana samun ɗan abin da zai ci. Yana kwana a ƙasan gada. Nan ya fara tunanin tara kuɗin mota da zai koma Kano, ganin ciwo yana cin jikinsa ba sauƙi. Sai ya koma wajen abokinsa ya roƙe shi arzikin ya taimaka mishi ya koma Kano, in ma biyansa ne zai yi, saboda akwai kuɗi hannun babansu. In sun je sai ya faɗi kuɗin da ya kashe a biya shi. Abokin nasa ya ce ya amince, amma bisa sharaɗin zai ƙara kuɗi akan wanda ya kashe, domin komai yanzu ana yin sa ne don riba. Abubakar ya amince. A daren Jamilu ya sama musu mota suka kamo hanyar Kano, wanda a jiya kenan suka taso, yau da safe wajen 12 rana suka iso Kano. Na bebe sama musu suka iso har gidan sa. Ana riƙe da shi ranga-ranga don jikin nasa jiya ya tsamari sosai a mota har baya iya gane kansa. Da yake Jamilu ya san gidansu, shi yasa ya kawo shi. Hadiza da Inna suna zaune a tsakar gida suna zancen su Yusra. Ga su Hanna a gefe a rakuba sai zara ido suke yi saboda tsoron su Inna da suke yi. Haka Jamilu ya riko Abubakar ranga-ranga suka shigo ciki. A zaburai Inna da Hadiza suka miƙe suna salatin ganin Habu a wannan yanayin. Sun firgita sosai da ganin Habu a wannan yanayin, sai nishi yake fitarwa da ƙyar yana narke idanuwa kamar wanda yake jin bacci. Nan ko duk zafin ciwo ne. Jamilu ya ce a kira baba don zai bashi kuɗin da ya kashe, saboda haka suka yi yarjejeniya da Abubakar kafin su tawo. Sai Inna ta ce jira, ta sa Hadiza ta kira baba da Adam. Ba jimawa suka dawo suka tadda wannan tashin hankalin. Baba ya tambayi Jamilu ko me yake damun abun. Jamilu ya takarkare ya ƙwace duk da kalar da Habu yayi, ya ba su labari. Ya kara da cewa sai da na gargaɗe shi ya riƙa amfani da kwaroron roba, ya ce shi ya fi ganewa in bai sa ba. Aiko ya je ya kwaso wa kansa jangwal. Allah ya sa ma ba kanjamau ya kwasa ba. In kun kai shi asibiti ku sa a yi mishi test dan a tabbatar. Ni yanzu ku sallame ni 50,000 na kashe, ina so zan koma Lagos. Takaici ne ya cika su gabaki ɗaya, duk da sun tausaya masa, amma kuma shine ya jawo kansa. Adam shine ya biya Jamil kuɗin sai ya kama gabansa. Ina ta kalli baba tana cewa aiko kuɗin da ya cinye dole, aiko don kuɗin da ya cinye dole Allah zai jarabce shi. Muna nan mun saki baki zaka da mana da kuɗi, ashe ka gama kashewa kadangarin bariki. Ai in dai duniya ce kaɗan ka gani wallahi. In ka so ka gyara halinka, in ka ki kuma jiki magayi. Duk ba wannan ba, ya kamata a kai shi asibiti a duba lafiyarsa, in ya ji sauƙi sai a ji da yi masa faɗan, cewar baba. Adam ya ja tsaki ya ce ni fa gaskiya na gaji da kashe kuɗi na, ni ban yi business ɗin ba sai kashe su nake a banza. To ba kowa na samo wa kuɗi ba sai kaina. To yanzu kana nufin ya ci gaba da zama a haka har ya halinsa kenan, tunda ba za ka iya taimakawa ka kai shi asibiti ba? Kana sane da ba mu da komai, kai ne mai kuɗi a cikin mu, cewar baba Hasale. Adam ne cikin bacin rai ya ce to dududu nawa ne gare ni? Daga dawowa ta kun cika ni da matsalolinku, ko ta tawa matsalar ban kashe ba, kuna sane da gida zan siya, sauran kuɗin na fara kasuwanci, amma kun sa ni sai ɗauki ɗaiɗai nake wa kuɗin. Haka nan za ka yi haƙuri ka ba da wani abu a kai shi asibiti, ai ɗan uwa rabin jiki ne. In baka yi masa ba waye zai yi masa? Ai hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar, cewar Hadiza a cikin marere cewa. Adam ya ja tsaki ya sanya hannu aljihun sai ƙirga 10,000 ya ce a kai shi asibitin gwamnati. Hadiza ta amsa ta fita da sauri ta samu Nafef ita da baba. Suka kama Abubakar suka kai shi waje, suka sanya a Nafef ɗin. Su ma suka shiga aka wuce da su asibitin Murtala. Adam kuma ya duba agogo ya ga ƙarfe 1 ne da wani abun, sai ya shiga ɗaki ya kwanta. Inna ta ci gaba da ayyukanta tana ta surutu ita kaɗai. Ko da suka kai Abubakar asibiti kwantar da shi aka rubuta mishi test guda uku da magunguna. Nan take 10,000 ta kare har ana bin su bashin 12,000. Dole baba ya da gida ya amshi kuɗi hannun Adamu 20,000 ya koma asibiti. Bayan an game mishi komai, Hadiza ta da gida ta ɗauki abinci suka tafi tare da Adamu, dan shine zai zauna da shi. Sai dare Hadiza da baba suka da gida. Suka sami Inna ta sa sanna a kansa ci tuwo amma sun ƙi ci. Nan ta dinga surfa musu masifa, su kuma suna ta kuga. Hadiza ce ta lallaba suka shiru, haka suka kwana a ɗakin ba tare da sun ci abincin daren ba. Bayan sati guda jikin Habu sai ƙara rikicewa yake yi.
Kuma zuwa wannan lokacin sun kashe kuɗi ya kai 100,000 da wani abin. Adam ya yi ta mita har ya gaji, dole in nake matsa masa yake badawa. Shi kamar ya fara dana sani dawowa, dama ya wuce Katsina abinsa ya gina kansa kafin ya dawo gare su. Matsalolin har ya sha kan shiga gida da ya sanya a ciki ta masa ba samu ba har lokacin. Ya fi so ya siyi gidan, abin da ya saura ya fara kasuwanci, shi yasa yake ta jan lokaci. Ga kuma su hannu da suka kanjame suka lalace saboda rashin cin abinci da rashin walwala. Sun ki yarda da kowa, kullum cikin kuka da magiyar a mai da su wajen momin su. Har zazzaɓi suka yi wanda aka yi siya magani suka ki. Hakan yasa Adam ya yanke shawarar maida su wajen Yusra. Nan gaba in sun ƙara wayo sai su dawo hannunsu. Zuwan Hauwa a ranar ya mishi daɗi, yana jin gaisuwar su da ina ya fito daga ɗakin sai ya zauna a dakalin ƙofar ɗakin. Ta gaishe shi ya amsa fuska sake, sannan ya dora da cewa, Hauwa, na ji daɗin zuwanki. Ina ganin zaki tafi da Sanna. Ki maida su gidan su Yusra su riƙe abin tunda sun ki sakin jiki da mu. In ai dama yaya Adam sai da na faɗa maka bai dace in ido ya rufe hankali ya gushe ba. Kawai dai ka biye ta siya ya Hadiza ne sun kai ka sun baro. Amma ai da abin da ya sira ta yi bata cancanci ku yi mata haka ba, kuma wallahi laifin su ne tunda babu irin muguntar da ba su yi mata ba. Hakurinta ne ya kare, shi yasa ta fara ba da martani. Ni ban ce ki tsaya kina mai da magana ba, in zaki kai su ga kuɗin mota, an kuma ba za ki je ba sai ki faɗa min. Cewar Adam. In nace cikin bacin rai ta ce ai da ka bar ta kai aya, ni ban san irin tunanin ki ba Hauwa. Bacin na san ni ce ne na kudura gida sai in ce ke ba jini na bace. Allah ya kyauta miki, sai ki tayi ki kai su in kin ga dama, in kin ga dama kenan. Dan wallahi na gaji da kukan su. Yara sai ka ce mayu, gwara ku tafi wajen uwar ko karata duk abun ku dai da uba ake ado, dole za ku neme mu. A wace ta miƙe ta amsa kuɗin motar ta sake yar yaran ba tare da ta ƙara yin magana ba. Adam shine ya fitar mata da trolley ɗin kayan su guda biyu saboda Yusra ta aiko da faɗi ya kawo musu bayan kwana biyu da ɗauko su. Suka samu Nafef ta shiga da yaran da kayan su suka wuce. Zuciyarta san babu daɗi akan irin halin da inna ta kasance. Da a ce ta kasance mai kyawun zuciya, su ma gabaki ɗayansu haka za su kasance. Hatta baba da yake da sanyin hali, zama da inna ya sa ya balbalce ya zama mai irin tunaninta. Da tunani barkatai ta isa gidan Sisira, dan dama da Adam ya sake Sisira sai da ta sa Ahmad ya kai ta ta bata haƙuri saboda san abin bai yi mata daɗi ba. Ta buga gyado suna ta buɗe musu. Hanna ce ta fada gidan a guje tana kwala momin su kira. Najib shi ma ya rufa mata baya. Nan da yaran yara suka wure kamar ba su suke ciwo ba. Bayan Hauwa ta same su a falon ta jingine kaya a gefe ta zauna ta gaisa da su. Yusra ce ta kalle tana cewa lafiya na ganki da yara da kayan su? Ba dai da su aka yi ba. Wallahi yaya da kansa ya ce na da su, yara sun ki cin abinci kullun sai kuka. Ta ƙwace duk yanda suka kasance ta faɗa musu. Umma ta ce dama dai su suka ce za su ɗauka, amma ai yara sai uwarsu, nan gaba da kansu za su neme ku. Ni kana ban so suka ɗauke su ba, amma tunda sun dawo da su ai magana ta kare, cewar Hauwa. Yusra ce ta yi murmushin takaji ta ce ni fa ba zan riƙe yara ba. Yanda kika zo da su haka zaki maida su, domin tun na cire su a rayuwata. Saboda yaran nan suna nan yanzu. In dai suna nan yanzu sai su inna ko Hadiza ko shi Adam din sun riƙa mana zariya a gida. Rashin mutuncin yau daban na gobe daban. Ba zan ɗauka ba, dan haka ki maida su wajen ubansu can su zauna. Ai can ma gida ne. Haba anti Yusra, dan Allah karki ce haka, yaran ki ne fa, ke ce kika haife su. Ke ma kuma kin san za su fi samun kulawa a wajen ki. Kin san halin inna. Amma fa ban faɗa miki irin abin da take musu ba. Ni dai dan Allah ki haƙuri, ni zan gaya musu cewar ba kya son zariya, da kanki zaki riƙa aiko suna gaishe su. Umma ki sa baki kar ta ce ba za ta karɓe su ba. Cewar Hauwa marerece. Umma ce ta yar dariya ce to ni me zan ce? Ita da ta haife su ta faɗa hakan? Ai ta fi ni san su, don haka babu ruwana a cikin maganar ku. Anti Yusra, na san sun yi miki rashin kirki, amma kar ki hukunta yaranki da laifin da ba su suka aikata miki ba. Wallahi kullun na tuna yaya sake ki raina ɓaci yake yi, addu'a nake akan Allah ya saka miki. Dan Allah ki riƙe yaran nan. To na ji Hauwa zan riƙe su, amma fa ban yarda in ga kafar wani a gidan nan ba da sunan ya zo ganin yara. In ba haka ba wallahi zan da muku da su.
Insha Allah zan sanar da su. Na gode anta, Allah ya baki miji wanda ya fi yaya. Isra ta yi murmushi. Banda na san inna ta haife ki da zan ce ke 'yan riko ce, sun baki halin 'yan wanki ba. Na gode da kulawarki, Allah ya ci gaba da faranta miki a gidan aurenki. Amin anti, ni zan tafi, sai mun yi waya ko chatting. Isra ta miƙe ta shiga ɗaki, ba jimawa ta fito mata da turmin atamfa. Bata ɗinka ba, da 2000 ta bawa Hauwa, ta amsa sai godiya take yi. Ta sallama da Umma ta wuce. Har gate Isra ta raka ta, sannan ta dawo ciki. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.